حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren ummahatukum, iyayenku wanda suka haife ku, wa banatukum, da ‘'ya'yanku, wa akhawatukum, da ‘'yan uwanku, sawa'un yanninku ko ƙanninku, wa ammatukum, da ‘'yan uwan babanku, yanninsa ko ƙanninsa, wa khalatukum, da ‘'yan uwan mahaifiyarku, yanninta ko ƙanninta, wa banatul akh, haka an haramta muku auren ‘'yan uwan ɗiyan ‘'yan uwa, ɗan uwanka, wanka ko ƙananka, an haramta maka arman ‘'ya'yansa, wa banatul ukht, haka an haramta muku auren ‘ya'yan ‘yar uwa, ‘yar uwarka ya ce ko kuma ƙauna, wa ummahatukum allati arda'nakum, haka an haramta muku iyayenku wanda suka shayar da ku nono, wa akhawatukum min ar-rada'a, haka an haramta muku ƴan uwanku wanda kuka sha mama guda da su, bi ma'ana wanda kuka sha nono da su, wa ummahatu nisa'ikum, haka an haramta muku auren iyayen matanku, wa raba'ibukum allati fi hujurikum, haka an haramta muku auren raba'ib, wa'anda kuke reno na matayenku, bi ma'ana ‘yar da macenka ta zo da ita, ‘yar wani wadda kake renanta a ƙarƙashinka, shine wa raba'ibukum allati fi hujurikum, wanda suke ƙarƙashin kulawarku, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, na daga matanku wanda kuka riga kuka yi duhuli da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku riga kuka yi duhuli da su ba, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku ku ce za ku auren wa'annan 'ya'yan nasu da suka riga suka zo da su. Wa halailu abna'ikum, haka an haramta muku arman halail, matar ɗanka, dan halail jam'i ne na alhalila, halila shine kuma matar ɗanka, sarkoka kenan. Alladhina min aslabikum, ayyanku wanda suke daga cikin tsatsanku. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, haka an haramta muku ku hada tsakankanin ƴan uwa guda biyu, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya gabata, wannan an yahi muku. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne ga bayan sa wanda suka nemi gafararsa, rahiman, mai tausayi ne da jin kai, idan ya yafe maka kuskuren ka baya kama ka da shi gobe alkiyama. Wannan aya ita ce ayar da ta yi bayani game da almuharramatu minan nisa, matayen da aka haramta muku ka aure su.